Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 18 ga Afrilun 1978, ɗaliban jami'o'in Najeriya suka fara zanga-zangar ƙin amincewa da ƙarin sile 5 kan farashin abincinsu, wacce ta ja gwamnati ta kashe aƙalla mutane takwas. Haka kuma a irin wannan ranar ne a 1973 malaman jami'o'in Najeriya suka shiga yajin aikin neman alawus ɗin kula da 'ya'yansu. Har ila yau, a irin wannan ranar ne a 2007 sojoji suka kashe 'yan ta'adda 25 da suka kai hari yankin Panshekara da ke Kano. To yanzu kuma ga rahotannin bi da bi. A ranar 18 ga Afrilun 1978, ɗaliban jami'o'in Najeriya suka fara zanga-zangar ƙin amincewa da ƙarin sile 5 kan farashin abincinsu. Gwamnatin soji ta Olusegun Obasanjo ce dai ta ƙara farashin daga ₦1 da sile 5 zuwa ₦2 cif. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NUNS ƙarƙashin shugabancin Segun Okeowo ta nemi ministan ilimi Kanar Ahmadu Ali da ya janye ƙarin, amma abin ya ci tura. Hakan ta sa ɗalibai a faɗin jami'o'in Najeriya suka ƙauracewa ajujuwansu a ranar 17 ga watan Afrilun 1978. Ranar 18 ga wata, ɗaliban jami'ar Legas suka yi jerin gwano da nufin kai takardar ƙorafi zuwa fadar shugaban ƙasa ta Dodan Barracks. Sai dai tun a bakin ƙofar makaranta suka tarar an girke jami'an tsaro da suka yi yunƙurin hana su fita cikin gari. A wannan arangamar, 'yan sanda suka harbi wani ɗalibin jami'ar Akintunde Ojo wanda ya rasu bayan da asibitoci suka ƙi karɓarsa. Haka kuma sun kashe wata mai ciki, Mrs. Anike Balogun, da ke yankin Abule Oja sakamakon harba hayaƙi mai sa hawaye cikin ɗakinta da ke daura da jami'ar. 'Yan sandan sun kuma jikkata wasu ɗaliban sakandare guda biyu, Mukaila Bello na Premier College Yaba da Balogun Stephen na St. Finbarr's College Akoka, bayan da suka harbe su da harsashi. Faruwar wannan al'amari ta harzuƙa ɗaliban jami'o'i a faɗin ƙasa baki ɗaya, inda su ma suka shiga zanga-zangar alhinin wannan kisan gilla. Sun kuma zargi ministan ilimi da ɗaukar matakin haɗa su da 'yan sanda, don haka taken zanga-zangar ya koma Ali Must Go, wato dole a cire Ahmadu Ali daga muƙaminsa. Nan da nan shugabannin jami'o'i suka umarci ɗalibansu da su koma gida har sai ƙurar ta lafa. Amma ɗaliban ba su amince da wannan umarni na mahukunta ba. Don haka, ranar 20 ga watan Afrilun 1978, 'yan sanda da sojoji suka shiga jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria domin fitar da ɗaliban da ƙarfin tsiya. A nan ma dai sai da suka kashe mutum shida. Huɗu daga cikinsu ɗaliban jami'ar ne, wato Muhammad Najib Daura, Amuda Yusuf, Nicholas Amai da Nuhu Muhammad. Akwai kuma wani yaro ɗan makarantar firamare ta Samaru, Lasisi Abubakar, sai kuma ma'aikacin jami'ar guda ɗaya. Wannan kisa ya sa sauran manyan makarantu da ba jami'o'i ba su ma suka shiga zanga-zangar. Duk da haka, zanga-zangar ba ta yi nasara ba. Jami'ar Legas ta kori jagoran zanga-zangar Segun Okeowo daga makarantar. Ko da yake daga bisani ya kammala digirinsa a jami'ar Ife. Shugaban ƙasa Laftanar Janar Olusegun Obasanjo bai janye ƙarin kuɗin ba, balle har ta kai ga cire Ahmadu Ali daga muƙaminsa na minista. Hasali ma, amincinsu ne ya ƙara ƙarfi, don ko lokacin da ya yi ƙoƙarin tazarci a mulkinsa na farar hula, Ahmadu Alin ya baiwa shugabancin jam'iyyarsa ta PDP daga shekarar 2005 zuwa 2007. Shi kuma Ahmadu Ali ya yi amfani da muƙaminsa na minista a lokacin ya rusa ƙungiyar ɗalibai ta NUNS. Sai a zamanin mulkin farar hula ne gwamnatin Shagari ta amince a sake kafa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa da sunan NANS, wato National Association of Nigerian Students, maimakon National Union of Nigerian Students a baya. Haka kuma a ranar 18 ga Afrilun 1973 ne ma'aikatan jami'o'in Najeriya suka shiga yajin aiki. Baki ɗaya jami'o'in dai guda shida ne a lokacin. Sun haɗa da jami'ar Lagos da ta Ibadan mallakar gwamnatin tarayya.
Sai Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria mallakar jihohin Arewa guda shida, da Jami'ar Ife mallakar jihar Yamma, da kuma Jami'ar Benin mallakar jihar Yamma ta Tsakiya. Sai kuma Jami'ar Najeriya da ke Nsukka mallakar jihohin Gabas guda biyu. Ƙungiyar malaman jami'o'in ce ta fara daka yajin, amma nan take ƙungiyoyin ƙanana da matsakaitan ma'aikata su ma suka tsunduma yajin aikin. Sun tafi yajin aikin ne akan neman haƙƙoƙinsu, musamman ma alawus ɗin kula da yara. Shi wannan alawus ɗin wasu kuɗi ne da gwamnati ke biyan ma'aikata domin su samu damar kula da 'ya'yansu. Iya adadin 'ya'yanka, iya adadin kuɗin da gwamnati za ta biya ka. Ma'aikatan sun janye yajin aikin bayan mako guda bayan da shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya gargaɗi ma'aikatan jami'o'in gwamnatin tarayya su koma bakin aiki ko su fuskanci kora. A nasu ɓangaren, ma'aikatan Jami'ar Ahmadu Bello sun ce babu ruwansu da barazanar gwamnatin tarayya. Bugu da ƙari, sun ce ba su buƙatar komai daga hukuma illa abin da suka nema. Akan haka ne suka yi watsi da ƙarin alawus ɗin mota da gwamnatin ta yi musu daga naira 26 duk wata zuwa naira 40 cif. Har ila yau a irin wannan ranar ne, wato 18 ga Afrilun 2007, sojoji suka kashe 'yan ta'adda 25 da suka kai hari yankin Fanshekara a Kano. Sojojin sun afka 'yan ta'addan ne kwana guda bayan da suka kashe 'yan sanda 13 tare da ƙona caji ofis ɗin Fanshekara. 'Yan ta'addan da ake kira 'yan Taliban ko Al-Ƙa'ida sun shaida mazauna yankin cewa sun zo Kano ne domin ɗaukar fansa kan kisan fitaccen malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam. Harin na Fanshekara ya afku ne mako guda bayan da aka kashe DPO na ofishin 'yan sandan Sharaɗa. Kwamandan sojin da suka fafata da 'yan ta'addan, Brigadier Janar Kenneth Abola Vigo, ya shaida manema labarai cewa sun sami tsabar kuɗi naira miliyan 10 a ɗaya daga cikin motocin 'yan ta'addan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.